Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Da gari ya waye, Abubakar ya zo ya ce wa Tausayinka da Sauƙi, gashi abin da ka ce in nemo na samo, ina so ka haɗa mini in koma gida. Gama yau shekara wajen 10 kenan rabuwata da gida, ina tsammanin ma ba a zaci ina da rai ba. Tausayinka da Sauƙi ya ce, daidai ne. Ya haɗa magani ya bashi ya ce, ga wannan, idan ka tafi ran da za ka ga yaron ka wanke hannunka da shi, kada ka taɓa komai sai yaron. Ga wannan kuma, sa'ad da ka gan shi ka yi ƙoƙari ka yanki gashin kansa, ka haɗa da wannan ka tafi ka sami sabon kabari ka tona ka binne shi a ciki, dukkan buƙatar ka ta biya. Abubakar ya sa hannu ya karɓa da murna da farin ciki da godiya mai yawa. Sannan ya ce, amma ina da magana yadda zan sami damar shafa jikinsa da kuma yadda zan samu gashin kansa, watakila shi yake da wuya. Tausayinka da Sauƙi ce, wannan ma ba shi da wuya, wanda ya tafi ya nemo abin da ake tsammanin ba shi samuwa balle wannan, amma ga wannan laya ka riƙe ta. Nan duniya wani abu kada ya raba ka da ita. Abubakar ya sake godiya da yawa. Rannan bai kwana a garin ba, sai ya tashi kwanci tashi sai gashi a ƙofar galma. Kowa ya gan shi babu wanda ya gane shi har ya isa gida. Da ya isa gida bai tsaya ba sai ya kutsa kai ciki. Uwatasa tana zaune a waje da la'asar sai ta ga mutum ya shigo mata gida ta ce, wani irin mutum ne kenan yake shigowa gida bai yi sallama ba? Abubakar dai bai ce komai ba. Ta ce, idan baka fita ba na yi maka kururuwar ɓarawo. Sa'an nan ya ce, iya. Sai ta runtumo a guje ta rungume shi ta ce, Abubakar, daga ina? Ya ce, gani dai, Allah ya nufa za mu sake ganawa. Sai ta fashe da kuka. Makwabta suka ji suka sheko a guje suna cewa, menene, menene? Ta ce, ɗana ne ya komo. Duk gida ya cika da murna da farin ciki. Uwar ta ce, Allah na gode maka tun da ka komo mini da ɗana lafiya. Nanana ta tashi ta kawo masa abinci ya ce ya huta. Labari ya watsa ko'ina Abubakar ya komo. Can ƙanansa yana kasuwa ya ji uwansa ya komo, sai ya bar kayansa ya yanko a guje ya nufo gida. Da ya zo ya iske ɗan uwansa ya ce, iya, ina yaya? Ta ce, ba gashi nan ba a zaune? Ya ce, yaya, barka da zuwa. Ya ce, yawwa. Sannan ƙanansa ya ce, wallahi da dai za mu haɗu yaya a hanya, ashe sai in wuce ka wuce. Sai dai shi idan ya yi min magana, domin duk na ga kamanninsa ya sake. Suka zauna suna taɗi, mutane suna zuwa ana yi masa barka da kwana da kwanaki. Ranan suna zaune sai ya tambayi ƙanansa, ina labarin Zainabu? Ya ce, ai Zainabu da fitarka bata jima ba sai ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa, yaron kirki mai karatu, mai ganin girman kowa. Hanyar da yakan wuce zuwa makaranta kenan. Nan na nuna maka shi. Yaro ya yi girma ƙwarai. Suna zaune da azahar sai ga Kyauta ya ɗebo yara za su tafi kasuwar ranar Juma'a. Ƙanansa ya ce, to gashi can a tsaka mai kyakkyawar rigar nan. Abubakar ya ce, ashe yaron ya girma, masharuwa ba shi wuyar girma. Ya ce, haba yaya, kai kuwa baka dubi shekarun nan da kai ba? Ya ce, ai kuwa gaskiyarka. Abubakar ya ce, yanzu kuwa ai baya kwana cikin gida ko? Ƙanansa ya ce, haba, wannan yaro ya fi ƙarfin ya kwana cikin gida. Na ji ubansa ya gina masa wani babban soro daga cikin shamakinsa. Ya sa masa kayayyaki masu ban sha'awa a ciki, na yake kwana tare da yaron ubansa. Abubakar ya ce, a cikin gidan kuma wani ɗaki ne uwarsa take? Ya ce, na ji daga wajen tsofaffin gidan ya gina mata wani babban ɗaki mai ciki uku nan take. Ranan da dare ƙafa ta ɗauke sai Abubakar ya tashi ya wanke hannunsa da maganin nan da Tausayinka da Sauƙi ya bashi. Ya fita sai gidan Malam Shehu. Ya shiga shamaki, ya ga ɗakin da Kyauta yake, ya shiga ya iske duk suna bacci. Sai ya kwara jikinsa, ya shafe shi da hannunsa, ya ɓallo almakashi daga ratayensa, ya datsi gashin kansa, ya fita abinsa. Ya sake shiga cikin gidan kuma, ya tafi ɗakin Zainabu, ya iske ta tana sharar barci, ya kira sunanta. Zainabu! Sai ta juyo cikin magagin barci ta ce, wane ne? Ya ce, ni ne Abubakar wanda kika ci fuska ta sa. Kin sani saboda ke na bar garin nan na shiga duniya.
Na sha kowace irin azaba, amma na komo in shaida miki ranar sakayya ta zo. Ki ji abin da zan gaya miki don ki sani ba wanda zai ci fuskata ya zauna lafiya. Ɗanki da kika haifa zai zama lalatacce. Don albarka kuka same shi, amma zai zama la'ana, zai jawo muku abin kunya da ɓacin rai. Har wata rana zai zama sanadin kisan ubansa. Sai ya juya a kan sawunsa ya fita abinsa. Da asuba Zainabu ta farka tana zulumi a ranta tana cewa, yau na yi mafarki mai ban tsoro, lallai muryar Abubakar ce na ji cikin magagin barci. Kamar yana cikin ɗakina yana magana da ni. Wannan magana kuwa ta bani tsoro. Sai ta tashi a firgice ta je ta dubo yaron, ta je har shamaki ta leƙa ta gan shi yana nan kwance yana bacci. Sai ta komo ɗakinta, ranta ya kwanta kaɗan, ta ce, ashe mafarki ne kurum. Ta riƙe wannan a ranta ba ta gaya wa kowa komai ba. Da Abubakar ya fito ya haɗa maganin nan cikin dare ya tafi makabarta, ya sami wani sabon kabari ya tona, ya jefa, ya mai da ƙasa, ya rufe, ya komo gida ya yi kwanciyarsa. To masu sauraro, wannan hoton da kuka gani a jikin littafin shine wanda Abubakar ya je ya tona sabon kabari ya sa maganin a ciki ya binne. Shine za ku ga mutum ya sunkuya kamar yana noma. Mu dai je gaba. Da gari ya waye, Kyauta ya tashi bayan ya wanke idonsa ya yi sallah, sai ya shiga gidan ubansa. Uwa tasa ta ba shi karin kumallo, ya ce za shi makaranta. Ya fita sai ɗakin ubansa, ya iske kuɗi a zube a buzu, uban kuwa ya fita ƙofar gida. Sai sa hannu ya ɗebi sule 2 ya fita abinsa. Maimakon ya tafi makaranta, sai ya guje wa abokan zuwansa ya shiga gari ya kashe kuɗinsa. Da uban ya shigo gida ya ƙirga kuɗi ya ga babu sule 2, sai ya kira uwar gidansa ya ce, wa kika ga ya shiga ɗakin nan? Ta ce, tun fitar ka dai ban ga wani ya shiga ba sai Kyauta. Me ya faru? Ya ce babu komai. Ya mamaki a ransa ya ce, na tabbata ɗana baya sata. Wannan dabarar mata ce don su gama da yaron nan. Don ya sani ko da suna kishinsa, amma in shi ne sa'ad da ya komo na tambaye shi lallai ya gaya mini. Shiru-shiru bai ga Kyauta ya komo ba. Sai aika wani daga cikin yaransa a je a gani Kyauta lafiya, bai ga ya komo gida ba. Malam ya aiko a faɗa masa, shi ma ai da yana da niyyar zuwa da kansa ya gani ko lafiya, gama gashi yau bai zo makaranta ba. Da yaro ya komo ya gaya masa, ya ƙara mamaki domin bai taɓa fashin zuwa makaranta ba. Sai aika a neme shi, aka yi ta nema ba a same shi ba, sai da la'asar ya komo gida. Sannan ubansa ya tambaye shi, ina ka tafi ka daɗe haka? Ya ce, na tafi makaranta ne, na tsaya garin rubutu ban gama da sauri ba. Uban ya yi shiru ransa ya ɓaci. Ya sani tun da yake wata ƙarya ba ta taɓa fitowa bakinsa game da shi ba. Ubansa ya ce, da safe da ka shigo ɗakin nan ka ga kuɗi a buzu? Domin na bar waɗansu a kai ban ga sule 2 ba. Ko ka san wanda zai ɗauka? Sai Kyauta ce, ina ruwana? Ka bani tsaronsu ne? Sai Malam Shehu ya tafi wurin Zainabu ya ce mata, me ya sami yaron nan ne yau? Gama ban taɓa jin ya yi mini magana irin wadda ya mini yanzu ba. Sai jikinta ya sanyi, ta tuna da mafarkin da ta yi, ta ce, me ya gaya maka? Ya ce, tambayarsa kawai na yi, ko ya ga wani abu nawa da ya ɓace mini. Sai ya taso mini da baƙar magana, gashi kuma ya yi mini ƙarya ya tafi makaranta, ashe kuwa bai tafi ba. Ta ce, sai ka ƙyale shi, ni zan tambaye shi, lallai akwai wani dalili. Da uban ya fita sai ta tashi ta shirya masa abinci mai kyau. Ta ce, in ya shigo yana ci, na tambaye shi, lallai ya gaya mini ko menene ke damunsa. Gama bai taɓa ɓoye mini komai ba. Da abincin ya yi ta aika aka kirawo shi ya ci. Sai ya zamansa bai kula ba, sai zuwa can abinci duk ya huce sannan ya shigo, ya ce, ina abincin? Ta kawo masa, da ya buɗe ya ce, abincin kenan da sanyi haka sai ka ce na kare? Sai ya shure da ƙafa. Abincin ya zube, ya tashi zai fita, sai ta ce, tsaya, ina son in yi magana da kai, me ya same ka? Sai ya ce, ni fa kun ishe ni da tambaya. Sai fita abinsa, ya bar ta ranta a ɓace tana kuka, ta shiga rannan bai kwana gida ba. Ya tafi inda ake molo, nan ya kwana. Kwance tashi aka ga halin yaron nan ya daɗa lalacewa, sai yawan faɗe-faɗe da yara cikin gari, kullum a kawo ƙara tasa. Ya ƙi zuwa makaranta, sai yawace-yawacen barkatai, baya kwana a gida. Idan ya shiga gida, komai ya gani na ubansa ko na uwarsa sai ya sace. Gari duk aka tsargu da shi. Ana ta mamaki ana cewa, me ya faru? Yaron kirki kamar wannan wanda baya iya gaida mutum a tsaye. Ba a taɓa jin ya yi faɗa da kowa ba, gashi yanzu ya lalace.
Sace-sace kamar ɓera. Ya zama dai Malam Shehu ba shi da sukuni, balle uwar yaro. Komai ya haɗa su da kishiyoyinta, sai su riƙa yi mata gorin cewa tafi can. Da ana ɗokin an sami ɗa, gashi nan ya zama gafiya. Ta yi ta kuka babu magani, ita ta buga, uban ya buga. Kayya, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sai Zainabu ta riƙa tunawa da abin nan da ta ji a cikin magagin barci. Ta ce, ashe kuwa gaskiya ne, Allah ya isa mana da wanda ya mana wannan aiki. Amma galibin zaton mutane a cikin garin kishiyoyinta ne suka yi wa ɗan magani saboda kishinsu da ba su da shi. Rannan sai Malam Shehu ya kira uwar yaron ya ce mata, abin da ya sa na yi kiranki ina so mu shawara, ni fa al'amarin yaron nan ya ishe ni. Gashi yanzu ni wanda nake kamar shugaba cikin wannan gari yau na zama kamar ɓera saboda kunyar wannan yaro. Gashi ya ƙi zuwa makaranta. Kina gani wani lokaci ma nakan kwana 7 ban sa shi a ido ba. Sai na aika an nemo shi tukunna. Idan ya ɗore da wannan hali, lallai zuwa gaba ban san irin abin kunyar da zai jawo mini ba. Ina shawara? Ta ce, mai gida, mace tana da shawara? Ai wannan abu ya fi ƙarfin magana. Me zan ce? Amma sai ka haƙuri, zai wuce da ikon Allah. Ya ce, ba za mu iya zama da shi haka ba, zan aika da shi wurin malaminsu ya ɗaure shi a mari, a hana shi fita har lokacin da ya sauka. Sai ta fashe da kuka. Yana shirin in gari ya waye ya aika a kirawo Malam Sambo ya haɗa su. Da salatun fari sai Kyauta ya gudu daga gida ya tafi nasa yawo.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.